Hi, a yanzu kam mun riga mun san muhimmancin gano burin da kake da shi a yanar gizo tare da sanin hanyoyin da ake bi don bayyana a yanar ta gizo. Haka kuma mun koyi yadda ake jawo abokan ciniki bayan ka bayyana a yanar gizo. Yana da matuƙar muhimmanci yin tsari mai kyau don gaba. Yanda za ka yi wannan kuma shine: na farko, kada ka saka dogon guri cikin ƙanƙanin lokaci. Na biyu, binciken salonka na kasuwanci da ya fi aiki. Na uku, zama ankare akan duk wani abu sabo da zamani ya zo da shi game da kasuwancinka da kuma al'amuran yanar gizo. Babban abin da za ka sa a ranka shine cin moriyar kasuwancinka a yanar gizo ba abu ba ne da zai zo cikin sauri. Idan kai mai aski ne kuma ka riga ka gina sashenka a yanar gizo, ba lokaci guda kawai za ka fara samun ciniki da yawa ba. Zai ɗau lokaci kamun injunan bincike su gama sanin sashen naka da abin da ya ƙunsa. Sannan kuma zai ɗau lokaci kamun ka iya amfani da tsarin da ka yi don cimma burinka. A dalili da haka, kada ka saka ma ranka abin da ba zai yi ba. Abu mai muhimmanci a cikin kowane irin tsarin kasuwanci mai kyau shine auna salonka na kasuwanci da yake aiki. Wannan shi ake kira da analytics, wanda zai iya nuna maka ta hanyar da mutane suke shigowa sashenka, inda suke fitowa a yanar gizo, da kuma abin da suka fiye yi bayan sun shigo a sashenka. Muna da darussa da dama da za su yi bayani akan analytics, amma abu mai muhimmanci shine sanin inda abokan cinikinka suka fi fitowa. Sanin inda abokan cinikinka suka fi fitowa zai taimaka maka wajen gane tallace-tallacenka da suka fi kawo maka ciniki da kuma waɗanda ba sa yi. Haka kuma idan ka san abin da mutane suka fiye yi bayan sun shigo sashen naka, zai taimaka maka wajen mai da hankali a wurin. Misali, a shagonka na aski, ba wai kawai kana son mutane su shiga sashen naka na yanar gizo ba ne. Ta yiwu kana son su yi wani abu ne bayan sun shigo, kamar kallon bidiyon ka da kake koya ma wasu wani abu game da aikinka, shirya haɗuwa da kai, neman jagora zuwa shagonka, ko kuma sayen wani abu kai tsaye daga shagon naka. Sanin abin da mutane suka fiye yi a sashenka zai taimaka maka wajen inda za ka mai da hankalinka ga sashen naka don inganta shi. Abu na ƙarshe shine yana da muhimmanci mu san cewa duniyar yanar gizo a kullum cikin samun sabbin abubuwa ake, sabbin kayan aiki, sabbin salo da sauransu. Tsari mai kyau zai haɗa har da canjin da zamani zai iya zuwa da shi. Haka kuma idan aka samu sabbin kayan yayi na irin kasuwancinka, ka tabbatar da ka sabunta sashenka na yanar gizo shi ma da sabbin bayanai. Kana yin aski irin na yayi ne? Idan yayi ya zo da rina kai don ya ƙara baƙi, dole za ka yi sauri ka sabunta bayanan da suke a sashenka don samun damar cafke abokan ciniki cikin sauƙi. Domin shirya ma cimma burinka a yanar gizo, dole sai ka duba kan gatarinka kafin ka datsa, kuma ba wai za ka daina dubawa ba ne. Tsari mai kyau zai kula da abu uku. Na farko, sanin burinka, kuma kada ka saka dogon buri a farko. Na biyu, amfani da analytics don auna abin da ke aiki. Daga ƙarshe, ka zama ankare akan duk wani abu sabo da zamani ya zo da shi game da kasuwancinka ko kuma al'amuran yanar gizo. Ba shakka, idan tsarinka ya haɗa duka waɗannan abubuwa, baka da matsala.